Haƙuri da a ce mutum ne, da ka ga mutum mafi kamala, kamala ta ɓangaren khalqan wa khuluqa, ka kalli halitta ta mutum tun daga maɗiga har tafin ƙafa, ka kalli ɗabi'u da halayya da za a ce madalla. Yau da haƙuri mutum ne, idan ka ba zai ga mutum kamar haƙuri mafi kyawu ba. Imamu Ahmad ibn Hanbal ke cewa haƙuri da ƙwayar magani ce da in ba a da lafiya ake ɗauka a sha, ya ce wallahi babu wata cuta da za a haɗiyar mata ƙwayar haƙuri fa sai an warke. Idan wannan na nuni akan wani abu, yana nuni akan muzan masu haƙuri, kada rashin haƙurinmu ya jawo mu tufka mu warware. Allah ya kare mu da karewar shi. Don haka ɗan uwa, ka yi haƙuri a bisa cutarwa ta mutane, ka zan mai yafiya daga wanda ya zalunce ka, ka zan mai kau da kai daga wanda ya muna maka, za ka zan daga cikin almuhsinin. Yi ƙoƙari ka zama kyakkyawan jagora cikin al'ummarka, kana da rai ko bayan ka rasu. Akwai mutanen da wallahi suna da rai ba a yaban su irin yaban da ake yi musu bayan sun yi wafati. Me ya sanya? Alkhairi suka shuka. Lokacin da yake da rai baka kallon shi a wani mutum wanda za a kalli ɗabi'un shi da halayyar shi, amma daga radda Allah ya kaddara ya bar duniya, to za a san wane ne ya bar duniya, za a san ashe akwai gibi da yawa inda ya done, yanzu babu wanda zai tsayi dan done abin da aka rasa. In kai haka, to za a baka sakamakon lada a nan duniya da kuma gobe alkiyama.